Kanka a cikin takura ko ta rashin lafiya ko ta rashin wadata ko wani abu, idan ka gigice to baka fahimci ayar ba kenan. Idan ka gigice, ashe baka fahimci faɗin manzon Allah ba. Yanzu ka yi fushi da abin da Allah ya kaddara ba zai same ka ba, kuma kai ta bakin ciki bai same ka ba, da wa kuke rigima kenan? To shi za Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda duk yayi imani da Allah, iya da cewa babu wani abin da zai kubuce maka in dai naka ne, kuma babu abin da zaka samu in dai ba naka ba ne. To wanda yayi imani da Allah ya haɗe kalba, shikenan ya hutar da zuciyarsa, shine ya haɗe kalba. Wanda iya yarda da Allah, iya yarda da wannan hukunci, shikenan ya huta. Ba shi ba rigima cewa mun taso da wane, wane yayi kuɗi, ni talaka ne. Ba ɓacin ran da mutum zai je isha madara fiya fiya don ya mutu. Ba ɓacin ran da mutum zai je sakale kansa saboda talauci. Ai tun da an cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wanda ya imani da Allah to ya huta. Allah ya ba mu imani da Allah. Kwanciyar hankali, musamman a irin wannan lokaci da ake cikin matsaloli, mutum ɓacin rai ta sa wani ya gudu, wani ya rataye kansa, wani ya kaza, saboda bai haƙura ba, gani yake kamar cewar shi da rabansa ba a bashi ba ne. To kai da aka yi kama ba amma komai ba, da an ga dama ba ma a jakin za a yi ka ba, ko a biri ko a kwaɗo, kwata-kwata ba za a yi ka ba. Me za ka yi? Ko mutuwa da aka ce idan an mutu za a tashi, Allah ta zumma idan sha an shara. An gwadu wannan. Ko duk aikin da kai ne ibada, sai an zo za a tashe ka. Yanzu a tashin alƙiyama Allah ya ce ya fasa, sai me? So what? Sai me? Ba na in ya ce ya fasa dan ka je da aikin hajji da karatun Qur'ani da sallah, kai kana jiran aljanna ta cika kawai zaka samu, kuma aka ki taso ka. Akwai tanda zaka ɗauka shi Allah gani ba. To saboda haka Allah ya ma komai. Da Allah, al'umma manzo Allah, mu kwanta da hankalinmu, musamman a irin wannan lokaci da ake cikin kangi. In na ce kangi ba a Najeriya ta arewa, tunda mu karatunmu na duk duniya ne. Yawa, don wani wasu bai san ma ana yi. Wani waya ta mutu kwanakin baya, ba tura wani karatu ba. Ka san a inda yake? A Holland yake. Zai na holewa. Yana Holland yake. Na ce waya ta ce ta mutu ba caji. Ya ce a Najeriya haka ake? Ya ce haka ake. Na ce Allah ya kawo ka. Ya ce a to shi kenan, za mu guduwa ya ɗan nan ne. Saboda ka irin wannan hali da aka shiga ciki na matsalolin rayuwa, idan mutum bai ya fawa zuciyarsa ruwa ba, ya kwantar da hankalinsa, sai je ya halaka. Allah ya kare. Shine abin da wannan hadisi yake magana, wannan aya take magana da wannan hadisi da ya fassara wannan nassi na manzon Allah. Al-mu'min fi rahatin. Shehu Ibrahim ya ce mu'mini bai dan hutu ne. Ya alama annahu la yakunu illa ma arada Allah. In dai mutum ya san ba abin da zai kasance sai abin da Allah ya nufi, wallahi ka shiga hutu.
Alhamdulillah.
Ba ko kwabo a jikinka a tema zaton kai mai kuɗi ne. Kwanciyar hankali ce. Amma wani ya tada hankalinsa, ga akwai ɗin ma babu yake kira kullum, kuma sai ta zo. Tunda annabi ne ya ce albala'u muwakkalu bil mandiki, bala'i da baki ake gayyato shi. Kullum ka ce alhamdulillah. Jama'a, alhamdulillah.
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 Muna cikin walwala, alhamdulillah. Alhamdu wa shukuru alhu alhu. Ai nan muka fito da wannan karatu, duk inda ka yi shi a nan muka yi shi. Alhamdu wa shukuru alfu alfu lillah, salli alal Mustafa Muhammad Abdullah. Kullum ka rayu cikin godiyar Allah, ka rayu cikin godiyar Allah, shikenan. Yawa, shikenan, mun gode.
Alhamdulillah.
Yawa, shine shi Ibrahim yana ya ce al-mu'minu fi rahati. Wallahi mu'mini dan hutu ne. Ya alama, in dai ya san annahu, yanda lamari yake, la yakunu illa ma arada Allah, ba abin da zai kasance sai abin da Allah ya hukunta. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, fi qawlihi, a cikin maganarsa, innal musibata bi qada'ihi, cikin cewa duk wata musiba da hukuncin Allah ne, ya haɗe kalba, ya huta. Man alima anna kulla ma waqa bi hukmillah wa qada'ihi, zalika qalbu qadita da zuciyarsa ta shirye ne saboda dan haƙuri alaiha ga wannan abin da Allah ya hukunta masa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Masani ne fa Allah, ana sane. Duk wani abu da ya gani Allah yana sane.
Gaskiya.
Ka buga, ka buga, sai baka iya buƙatar ka, yana sane.
Sai abu ya taso ka rasa inda za ka yi, sai ya biya buƙata sai a wuce. Kai da yawa kake so a baka, to ai ya san kana so da yawa din, kuma shi ya hana. Shi yasa ya kuya kuma ya bayyana. Al-awwalu ne al-akhiru, kuma al-zahiru kuma al-batin. Shi fili ne kuma ɓoye. Kuma ya ce wa ma kunna ghaibina, mu ba mu ɓuya ba, amma kuma kai ba za ka gan shi ba. La tudrikul absar wa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ya buya, ba za ka gan shi ba. Tunda in fitowa ya ce za ka gan shi, in wani ya ji talauci ya talauci, gidansa za shi ya ce ya zo duk abin da zai sai dai a yi, ba ban gan shi ba. Wallahi yan tikifan zamani, wallahi a wannan zamanin da aka yi matsala, in Allah an san gidansa, in an san zuwa za a yi kuma za a yi fito, wani zuwa zai rukume shi ce shi kai shi kawai. Ya kuya kuma amma a fili yake. Ya ce wa makon na ga'ibi na. La ta da kabilai ne fa.
Idan tana jiwa.
Allah ka ba mu haƙuri da sallama.
Amin.
Wallahu bi kulli shay'in alim. Yace ne.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah, kawai dai magana ku bi Allah. Wa ati'u rasul, ku bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana Allah da manzon Allah, in dai Allah za ku bi sai ka hada da annabi. Yawa, duk inda aka raga sabilu salamin iktifai salati. Wa ati'u rasula, ku bi manzon Allah. Fa in tawallaytum, idan kun juya baya, fa inna ma ala rasulina al-balaghul mubin. Abinda muka dora wannan manzo namu ya isar, kuma ya isar. Wanda ya biya haye, wanda bai bi shi kenan ya halaka, Allah ya kare. Yace me?
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu Allah la ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai dai ga Allah za su dogara.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Wannan aya sababin saukarta, wasu daga cikin musulmai sahabban manzon Allah a lokacin da suke nufin hijira za su bi manzon Allah daga Makka su tafi Madina, sai matayensu suka dinga nuna su masoyansu ne kuma ba za su bi su ba. Suka dinga yi musu shagwaba, ‘ya'yansu suka dinga kuka. Saboda haka sai suka zauna suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo fatahu Makka. Sai waɗannan mutane da ba su bi manzon Allah ba saboda matansu sun nuna cewa ba sa son su bar su su bi manzon Allah, ga su kuma su musulmai ne. Sai suka ga abokansu sahabbai waɗanda suka zauna da manzon Allah a Madina, wasu sahabban ko kusan dukkansu sun zama masana addini, masu ilimin shari'a, shiryayyu da sanin ulumu fiye da su, saboda su ba sa tare da manzon Allah ma'ana a gari ɗaya. Saboda haka su sai ya zamana suna ta da na sani, hamma suna so su yi azabtar ga matayen nasu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, su yi haƙuri, kar su yi musu azaba. Amma dai magana da yawa, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ji Allah, inna min azwajikum, haƙiƙa ku kula da kyau. Kuma wannan aya ta jage za ila mil qiyamati. Da yawa mata suna hallaka mazajensu, so da yawa ‘ya'ya suna hallaka iyayensu saboda soyayya. Da yawa mutum zai nufin aikin alhairi ko kyauta ko sadaka ko wani isani, don ya gaya matarsa to ba za a yi abun ba. Idan mutum ya zama mawadaci, mawadata sun san wannan. Da yawa akwai matan da suke ‘yan baƙin ciki ne na ƙarshe, ba sa son wani ya rabu mijinsu ya ƙaru da komai. In kaga ka karu da mijinta har tana son a kaɗuwar, wala Allah bautar da kai take. Shi yasa so da yawa malamai masu hikima suka ce idan mutum yana da wadata, Ko zai iya yin kyauta idan ya fahimci matarsa ranta yana ɓaci, tana da ciwon hasada, to ba sai ya gaya mata. Kawai ya yi abinsa don zatin Allah, ga iyayensa ne, ga ƙannansa ne, ga ‘yan uwansa ne, ga al'ummar manzan Allah. Da yawa wani aikin namiji zai ɗauko zai yi, amma matarsa a cikin zuciya ba ta son a yi abu. Inda shawararta za a bi, da yawa wasu alhairan ba za su yi ba. Shehu Ibrahim a cikin wannan shiri yake cewa ko wannan karatun da muke na wannan tafsirin, inda ta matan mu muka daka, ba za mu iya yi ba. Sai wani yake cewa, Shehu, kamar ya ce in ka auri mace ta zarge kullum ka zauna da ita kana koda ta, ka ki fitowa makaranta. Ke Indiya ce, ke kaza ya ce, ko ba Indiya ba ce. Sai ka zauna a cinye lokacin karatu. Abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin wannan aya kenan, kuma haka yake. Abin da ya sa na zuƙo wannan abin saboda na kalli lokaci ne mana yana kallon mu. Saboda haka anan Allah ya ce wanda zina amanu, ya ku masu imani, inna min azwajikum, da yawa daga matayenku ba, wa auladikum, da ƴaƴanku, aduwan lakum, wallahi maƙiyanku. Ku ya hattara, wasu daga cikin matanku, ba fa sai aka yi duka ba. Min aka ce, muna fagen larabci.
Na'am Shehu.
Min harfu tab'idin ne ai ko? Bangare ya ce. Da yawa wasu daga cikin matanku da 'ya'yanku maƙiyanku ne, maƙiyanku ne. In kun sake musu, wallahi za su kai ku wuta. In ji Allah. Kuma in baka yadda ba, kada Allah haɗa ka da maƙiyata.
Amin.
Ai da yawa a gidaje in ka ga ana ta rigima, alhaji, an auro ta ana ta rigima, ka san lissafin ta? Ka ba mutu.
La ilaha illallah.
Gidanta ne, gidan yayanta ne, ba lissafin rayuwar ka ake ba. Lissafin ta haifi namiji can, ta haifi kaza can, ta haifi kaza can, to kaza za a yi, yanzu za a rabar da kaza, yanzu lissafi ake. Da tana da yaƙinin da ita da 'ya'yanta sai sun riga ka mutuwa, ba za a yi rigima ba. Amma da kai mutuwa ake baka. Shi da Allah ya ce wasu daga ciki maƙiyanku ne, ku ya tara. Ji Allah fa, ba ji ni ba.
Na'am.
Yawa, kuma an ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Gaskiya ne.
Yawa, min ya ce, saboda haka aduwwan lakum fa hazaruhum, ku yi taka tsantsan, ba kowane abu bane za ku dinga sakankancewa. Shine an tu'i'uhum fi takallufi, cikin duk aikin da za ka yi na alhairi, duk aikin da za ka yi na alhairi ka ce sai in matarka ta yarda, to wata rana ba lalle ta ɗora ka kan alhairin, amma wata rana kuma sai ta ɗora ka kan alhairin, tunda shi Allah wandara ne yayi. A matan kuma sai a samu sun fi mazajen su hankali, sun fi mazajen su san kyauta ɗin, sun fi mazajen su imani, sun fi mazajen su shiriya. Wani iri na haɗi na Ubangiji, sai ga saliha an haɗa ta da wanda yake ba salihi ba, ko kuma salihi an haɗa shi da ba saliha ba, ko saliha haɗa ta da salihi, ko kangararre haɗa ta da kangararre. Duk Allah baya yi ba abin da baya yi. Shine anan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ta'afu, amma idan kun masu afuwa, tunda suna da raunin hankali, afuwa ake musu. Idan kun musu afuwa, in ji Allah, a cikin riƙe ku da suke ba ku aikin alhairin nan ba, tun daga maganar hijira ko kuma wani aikin alhairi ta hana, wata tsoro ko da kai, wata gafiru kuka yafe musu, to duk kuskuren da za su fa inna Allah ghafurur rahim. Kuma ai kuna son gafara Allah, sai kun saka su a cikin kogin afuwa. Eh, sai kun saka su a cikin kogin afuwa, ko da sun yi abin da yake rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. To shine abin da Allah ya faɗa. Shehul Islam ya yi dogon bayani ana, amma mun riga mun gama zuƙo abin saboda yanayi na lokaci. A ƙa'idar larabci dai, kamar da muka faɗa, min Allah ya ce, ba duka ba, saboda kada wani ya ji karatunmu ya ce duk mata ake nufi. A'a, ba haka bane. Su mata suna da kima a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya dawo daga kogon Hira, gurin wa ya tafi? Gurin na Khadija ya tafi. Sannan a sulhu Hudaybiya, sahabbai gaba ɗaya sun kusa Allah ya tsine musu. Wace ce ta jawo Allah ya musu gafara? Ummu Salama ce. Sannan ga irin maganar mahaifiyar Annabi Musa da ainihin yayarsa da makamantan irin wannan. Alayi halin dai Alkur'ani babu tanakudi.
Wannan min din kawai ita ta nuna cewar ba duka Allah yake nufi. To Allah ya ba mu mata na gari da sa su a cikin ayyukan alkhairi, wanda in mun yi niyyar alkhairi su sa mu yi, in mun yi niyyar abin da yake ba alkhairi ba su sa mu ki. Allah ya ba mu abin da za mu yi al'umma manzo Allah hidima har sai na Rasulullah. Don uwa, lokaci ya kalle mu tuntuni, za mu tsaya a nan. Fatan abin da muka karanta shi daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ciyar da al'ummar manzon Allah gaba, musamman matsalolin da ake fama da su a Najeriya na harkar tasarifi. Allah ya rangwanta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ya kure da minti 58, ma ba matsala.